Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah.
Kayan sata da kake saya wajen shine asirin kai tsoro.
Ni?
Kai da kanka.
Ni nake san ka sata?
Ka gane ni?
Kamar yana ganin gari ban san ku.
Ka manta muna kawo maka ƙarafuna kana siya?
Ni?
Eh.
A ina?
A nan kasuwa.
Ƙarya suke yi. Khadija. Baba. Kaga, wai ni ne wai nake sayan kayan sata a hannun wa'annan, ni kuma wallahi ban san su ba.
To ni da kake ga mu waye?
Mu je idan mun je kai.
Ai na san. Baba yana min magana. Allah baba, saurare shi don Allah ka saurare Baba.
shi zaka bai ni.
Khadija.
Ba Allah.
Khadija.
Kai. Ko za
Baba. Yalla bai. Ban san su baba.
Wa baba.
Baba.
Wa uba wa wa.
Khadija. Khadija. Yalla bai. Baba, baba, Khadija, Khadija.
Wanne kallo ake mawai sana'ar mu an kaddaro ba ta kai wai a jingina ba, kama da ɗauri na gwaggwaro.
Awal.
Na?
Ka san waɗannan?
A'a, ban san su ba.
Ku kuka ce in kuka sato kayan shi kuke kai ma.
Ƙarya yake wallahi, ya san mu tsare duk abin da muka ɗauko shi muke siyan mawa kuma ya biya mu.
Wallahi ban san su ba. Dan wallahi ƙarya suke, wallahi labai ban san su ba. Ban san su ba wallahi.
Dakata, in tambaye ka ba. Mu kuke sayar masa?
Oga, muna sai da mai kayan motoci na mashina, har TV muna kawo mishi. Saboda ma na yi ƙudurin dama sai na kashe gurin hukuma an san mu ragowar bashin da nake bin shi. Ya cuce mu da yawa. Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Illa bai. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ban san su ba. Ban ma taɓa ganin su ba wayannan mutanen.
Kai dan Allah wannan rufe mana bai.
Ah, ina zuwa. Kai, dan ka ƙara mun magana zan sa Amina ka asa. Ka ji ko? Lalla kun kai tsawon lokaci kuna sayar da mai kaya?
Yalla bai, mun kai kaman wata 6 muna siyan mai da kaya, kuma muna kaiwa yake ba mu kuɗin kashi, ko baka ba?
Subhanallahi, yalla bai, wallahi ƙarya suke yi. Ƙarya suke yi wallahi.
Kai, ban faɗa maka idan ka ƙara magana zan sa ka asal ba.
A cutar da zuciya ta ɗaya, amma ra'umu shi ya san ko'ina, ya san yau da gobe dai bana, shi ne za ya bani doma fita, da shi ne ya zama ni ɗai gata. Idan ya so sai na zama kamar ruwa.
Ba komai. Cire takalminka. Wallahi akwai Allah. Ku ji tsoron Allah, wallahi Allah yana nan.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba ka yi kwanan kunci ba. Wa na tashi irin sana'ar, muta muta yi kamar shara. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance.
Ka bi a hankali kada ka lalata shi ba.
Abba, wannan fasar nan inda ka tuna shine wanda mutumin ya zo nema ranar nan.
To in kana buga, in ka lalata shi, shi yasa na ce ka bi a hankali kada ya lalace. Tunda za a iya sayar da shi. Eh?
Ba ka jin kiran nake maka?
Wato kai in ba bawan mata aka kira ka ba, ba za ka tsaka an samu mutane ba ko?
Ka yi haƙuri Alhaji, ba mu ji ba ne ba, muna ta magana ne nan wurin, ba mu ji ka kira su.
Ba manaja, na sha faɗa ma ni fa na fi son ba matan nan ba.
Kai.
Ni fa ka riƙa kira na bawan matan nan.
Da abin da iyayenka suka sama. To ba wannan ba, ni yanzu zan tafi police station. Ya kamata in je in duba halin da wannan yaron a wale yake ciki.
Police station ko baban manaja, me za ka je kai police station ɗin nan dan Allah?
Ku kun ki zuwa, dan uwanku ya shiga wani hali ba ku damu ba. Ni ai ba mara hankali ba ne irin ku.
Haka ne amma
Amma me? Kai, kaga wallahi ka kiyaye. Wallahi tallahi ka kiyaye. In kai bawan mata ne, to ni mai gidansu ne. Kai in ci mutuncinka wallahi. Hakuri ba nake da kai, in ba dan yayanka ba wallahi tallahi da tun na yi maganin wannan abu. Kuma duk lokacin na bar wajen nan, na bar shi a hannunku. Ko ba a hannunku ba, in na dawo sai in tara an mun dan taba taba ciki. In na yi magana sai a ce ku kuke shiga kuke fice a cikin nan.
Ah, babu manaja.
Ana mun
Insha Allah babu abin da zai faru.
Manaja, an taɓa taɓa nan fa ma na sha faɗa maka fa, sai dai koyan Awwal.
To shi ne mana, kuma yanzu baya nan.
Ni dai na dai gaya muku yanzu ga waje nan na bar muku, na kuma san abin da na bari a ciki. Bari in je in ga abin da ake ciki.
Ai insha Allah Awwal ya tafi kenan, ba zai taɓa dawowa garejin nan ba.
Me kuke faɗa ne?
A ca ne idan ka je muna jajanta masa.
Eh, mu ma za mu zo mai ziyara.
Muna jajanta masa.
Shi baba manajan nan, Awwal ɗin nan da ka san shi ya haife shi.
Wallahi.
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai. Haba, sai ka ce shi ya haifi Awwal ɗin nan, ya fifita shi akan mu.
Komai Awwal, awon kaya Awwal, sayan kaya Awwal. Gabaki ɗaya mu an zo an zubar da darajar mu akan fannin.
Mu baya ƙaunar mu ma. Baya ƙaunar mu ma kwata kwata.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum
salam.
Sannan ku ƴaƴana.
Yawwa.
Sannan ku ya aiki.
Alhamdulillah. Kaya za a zo a siya?
A'a. Da Allah na zo ne in tambaya. Ina ga kamar a nan ne ai Awwal yake aiki ko?
Eh, nan ne baba. Wani abu?
Yauwa. To alhamdulillah, yana ina da Allah?
Tab! Lallai baba. Ai kuwa akwai aiki, saboda Awwal kayan sata yake siye a garejin nan. Kuma yanzu ma maganar da ake, kayan satar da ya siya yana can gun 'yan sanda sun tsare shi.
Dama 'yan sanda ne ai suka je gidan neman shi, shine mafarin da na taho in ciki ci inda yake aiki domin in sanar da shi.
Kuma wannan ba shine karo na farko ba, yayi dama ƙara yi.
To ai halinsa ne ai. Halinsa ne.
To na gode ƴaƴana.
Ki je can ki da mai 'ya'yanki. Mu ba 'ya'yanki ba ne ba. Ko kai kama da Awwal ne? Ko ni ne kama da Awwal? Kai ka ji kilbibi ga tsohuwa. Mu mai kama da Awwal ne, ta je can ta nemi dannanta. Mu ba 'ya'yanta ba ne.
Shi ma wannan Awwal ɗin bai da kallanta ita ma halinta yiwu.
Kwarai da gaske.
Aha. Ai yadda ta taho ɗin nan sadau sadau sadau.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum salam. Illa bai sanu Kana lafiya?
ku barka dai.
Ah, Allah akwai yaro na mai suna Awwalu da aka ce an kamo akan batun maganar sayan kayan gwangwan, kuma an ce nan police station din aka kawo shi.
Yes, haka ne, kamar yadda ka ji din. Yaran sun tabbatar mana cewa shi suke kai maka.
Shi yanzu Awwalin, ranka daɗe, ya amince da wannan batun da su yaran suka yi?
Kai ma ka san ba zai amince ba. Dan saboda haka mun rubuta takarda, gobe za mu tura su kotu, kotu ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata.
Haba bawan Allah. Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu? Idan kun bincika kun ga ɗana bai da laifi, ku ba mu shi mana mu koma.
Malam, ya kake aiki za ku koya mai ne?
A ni ba aiki zan koya muku ba.
Baba, ya haƙuri ba.
To, na gode ranka daɗe. Da Allah amma yallaɓai, zan samu damar a fito da shi in gan shi?
Ba za ka samu damar ganin sa ba.
Da shi kawai.
Manyan mu ba sa na yi.
Ka bar magana mana. Baba, ya haƙuri ba.
A ba komai.
Zaba. Allah ji ki bayani.
Okay, sir.
Ya haƙuri ba.
Ba komai. Yaro. Ko ba manya a gidanku ne? Haba. Yallaɓai, Allah sa ka gama lafiya. Allah ya ƙara nauyin kafaɗa. Eh, Allah ya kiyaye. Tsautsayi da yake samun 'yan sanda, wasu ga mota ta buge su, kai Allah ya kare ka. Awwalu. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya taƙaita. Me yake faruwa ne haka?
Wallahi ban sani ba. Ina zaune suka je suka kama ni. Suka kawo ni nan. Sai suka haɗa ni da wasu yara. Yaran suka nuna ni. Suka ce wai ni suke siyarwa kaya, kuma kayan ma kayan sata.
Awalu, babu wanda zai san wane ne kai sai wanda yake zaune da kai. Wanda yake zaune da kai shine zai fi kowa ba da shaida a kanka. Na san gaskiyarka, na san riƙon amanarka. Ina kuma son ka dage ka cije kada wannan abin ya sa zuciyarka ta karaya, ka sauka daga kan inda kake. Kuma ka ɗauka wannan abin wata jarabta ce daga Allah, ta iya yiwuwa wata ɗaukaka da daraja yake so ya sama ma. Shi yasa Allah ya jarabce ka da wannan abin. Fatan da nake, ina roƙon Allah, Allah ya sa a irin wannan kamun da aka yi ma, dan na sani duk da dai na lura a wajen akwai na Allah. Kuma kada ɗan adam ya firgita ka, ko mai irin rigata ne ko da ba mai irin rigata ba ne. Duk zare-zaren idan da za a yi ma, duk in sama za a riƙa cilla kanada da kai, ka tsaya ka fuskanci Allah. Ko ina akwai na Allah. Kada ama dukan da zaka je ka faɗi wata magana kai furcin da za mu zo kai kana cikin tashin hankali, mu muna cikin tashin hankali. Allah ya sa dai baka ce wani abu ba.
In ce kuma ba manaja, kowanne iya abin da ya faru da tsakanina da su kenan.
To alhamdulillah.
Shi ne na gaya maka.
A duk abin da za a yi, iya gaskiyarka ka tsaya a kanta ka kuma faɗi abin da ka sani.
Ba wata magana da zan ƙare insha Allah. Wannan shine kawai abin da ya haɗa ni da su.
Alhamdulillah.
Kuma shine kawai abin da na sani.
Amma ra'ubu shi ya san ko'ina, ya san yau da gobe da rabana, shi ne za ya ba ni domin fita, da shi ne ya zama ni ɗai gata. Idan ya so sai na zama
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwalu. Awwalu, aka ce mun ka siyi kayan sata, kai ko me ya gama ka da sayan kayan sata?
A'a ina. Ba gaskiya ba ne. Ke ma kin san halina. Wallahi sharri ne. Sharri suka mun.
Haba Awwalu. Ni kaina na tabbatar kuma na sani cewa ba halinka ba ne, Awwalu.
Baiwar Allah Hajiya, yi haƙuri, yi haƙuri. Wannan yaro kamar yadda ake a wajena ni shaida ne, na fi kowa sanin halinsa. Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya so yarda duk halin da mai gaskiya ya shiga zai fita. Ki yi haƙuri. Eh.
Allah ya warware ta. Kuma duk munafikin da ya mai wannan kullum, ya yi mishi wannan sharrin, Ubangiji Allah ina roƙonka ka ɗora musu buhun wahala ko su wane ne. Baƙar cuta da baƙa aniya da yarfa da ƙazafi da aka yi maka da wannan ɓataccen suna. Ta koma can ta bi wanda ya aiko ta kanka, Awwalu.
Inna, wannan shine ba manaja da nake baki labari, shine mai gidanmu.
To shine baba manaja?
Shi
Sannan mun gode.
Mahaifiyata ce.
Hajiya, ina wuni?
Manaja, lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah.
Sannu da
To ya muka ji da wannan abu kuma?
Alhamdulillah.
To sai addu'a.
Sai du'a.
Sai addu'a. Kin san haka rayuwa take. In Allah ya baka ɗa, yi masa addu'a ta alkhairi, to duk inda ya shiga ba zai sha wahala ba. Wani ko zaki ga watakila ba a samu irin wannan arzikin addu'ar wajen iyaye ba, shi yasa sai ya sa wasu irin kaya, sai ki ga yanda ƴan uwansa suke bi shi ba ne yake bi ba. Ki yi haƙuri. Wannan bawan Allah na tsakiya ki gode masa. Wallahi bai wahalar da yaron nan ba, kuma yana son ya ga yaro ya sami gaskiya akan wannan abu. Yallaɓai, muna godiya.
Allah ya taimaka maka a wannan aiki naka da kake yi, Allah ya raba ka da kaki lafiya, salamun ƙaulin min rabbir rahimu kaji. Ka ci gaba da aikin kyautatawa ga al'umma, ai a ba mai haƙƙi haƙƙin shi, kuma wanda ya zalunci a tabbatar mai da zaluncin shi. Mun gode. Yanzu ya abin yake a
Ba komai, ka kwantar da hankalinki. Yanzu ai mai gidan nasu nake jira, idan ya zo yanzu muka tattauna da shi, in Allah ya so da abin zai zo sauƙi.
Ƙarshen tuka-tuka dai tak. Yau dai an gani. Na ta magana in ta magana a maida ni kamar wani wawa, ban san abin da ke ba. Eh, da ka kalle ni kyau. Ni na faɗa. Yanzu ba shi kenan. Ta faru ta ƙare an yi fut. In na zo ina maki magana ina hana ku da shauransu. In wannan mai ɗaure maki gindin ita ma ta hau da sababi. Na taɓa ganin irin wannan. Hai, na ga abin kunya a wannan wurin. Hai jama'a. Wai aka zo aka kama shi a nan a kirikiri kan gidanmu.
To malam, yanzu me yayi?
Ban gane me aka yi ba. Da ba a tafi da ni ba ko da ba a tafi da ita ba. Shi da kika san an yi da an haɗa mu da an tafi da mu shi ne kika abin nan. Kayan sata lafiya kayan sata a ce an kama ka da kayan sata.
Sata, to me sana'arsa? Ba mamaki. Wallahi ba mamaki. Eh, kayan sata ba irin wanda ba sa sayarwa. Inda wa'annan ne. Gwangwani fa aka ce. Gwangon ko bai duk wani bai ƙarfi a jikin shi sunan shi gwangon.
Kai dai ba ka son Ba dai ka son sana'an nan ta yaron nan ne kawai.
Sarƙan wuya ma gwangon me? Ba na so ba ne, ke ki gane ni ba me mun me suka yi ina duba dangantaka ne na wannan abu. Daga fa wannan sana'a sai kuma dan ɗauke ɗauke. Tunda akwai ɗauke ɗauke a kayan sata. Kan ba za ki ce duk sun yi shi akai ba. Ina ga miki ne. Na dalili. Yanzu an yi kirikiri gashi kina kallo an kama shi. Wai wannan yariya kwaɗa miki ma duniyar banza. Dan citizen mariki. Wai kuma wai sai da aka sashi a cikin mota. Baba wai ni ne baba. Baba ka gani wai an ce ni ne. To in ce kai ne. Duk mutanen da aka baro ba a kama kowa ba sai kai. Suka ce an ce kai ne. Allah ya kiyaye ki. Ta kina can a tsire wurin ruwan zafi. Wannan ɗan sanda bai da mutunci wallahi ga miki gaskiya. Ruwan zafi suke kiran shi.
Malam, kaddara ce kawai, kuma wallahi wannan da yanzu gaba ɗayan mu babu wanda ya san me ya faru. Ba a san wani tsautsayi ne ya hau kansa ba, amma kai kana ta ce a kayan sata, kayan sata.
Ke da kike cikin gida baki sani ba ke. Ana aka yi gashi ya sai kayan sata, duk kayayyakin da kike sai wannan duk na sata ne. Aka zo ko aka cafke shi. Aka tafi da shi. Da za su mana tsiya. Dan mashin din. Allah ya taimaka ne kira suka zo suka ɗauka suka tafi da shi. Wai wannan wawa shashi. Kwaɗa miki ma shashi. Wawa da bata san hukunci ba. Wata bisu tana magana wai a sauke shi. A sauke owa. A nan gidan na. Ja'ira duk wani ciwon duniya an ana yi wannan ba ta ramewa kamar buredi. Ba ruwanta ita kamar kulba. Mutuniyar wofi.
Kai malam, kai malam.
Me? Me? To ba ruwana ne. Ko gobe ya sace sace shi in an biyo shi ke.
Na rasa me yaron nan yi ma, na rasa me ya ci ma. Ba ka ƙaunarsa kwata-kwata. Da yayi da bai yi ba kai yayi laifi a wajenka.
To.
Ka saurara ka ji abin da zai je ya dawo mana, ka ji me aka ce yayi.
Waye zai dawo? Billahi da ziki ƙara mu wani in ban tattaka ki ba. Mara kunya mai kama da burodi.
Kai. Kai malam.
Haba malam, abin da takaici. Sake fita.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a.
Kana ji na? Ina jin ka.
Wallahi ka samu ka yi wani abu don gobe wallahi ana kai yaron nan kotu wallahi gidan yari zai direct.
To ban fahimci me kake so a yi ba. Wani abu aka yi?
Baka gane ba kenan. Ka dan ba da wani abu a san ya za a fitar da yaron.
In ba da wani abu ku zare yaro na da kes ɗin?
Shine.
To ofisa, an banda abinka, ina mai gaskiya yake ba da wani abu na cin hanci domin a zare shi? Ina so in baka shawara, ofisa. Ka tsaya akan iya haƙƙin albashin da gwamnati ke baka. Irin wannan ɗabi'a da wasu daga cikin ku suke yi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kullum ƙasar mu take komawa baya. Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina. Look, ɗan uwa, ka duba ƙasa irin ta London, ba komai ne yasa suka ci gaba ba face 'yan sandan su yanda suke a tsaye a jajirce. Haka muke so ku zama. Ni ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba. Tsakani da Allah muka zo, kuma Allah muke kallo muke kuma son ya fidda mu akan wannan abu.
To shikenan. Tunda baka yarda ba shikenan. Ni na zara hannuna.
Ba manaja, ya kuka yi da su? Kun gama da su za a ba da ni ɗin?
Za a ba da kai, amma ka yi haƙuri, saboda akwai ɗan raguwar abubuwan da ake jira a tabbatar da cewar in ka tafi ma ba sai ka sake dawowa ba. Abin da nake so da kai a ka kwantar da hankalinka. Shi kasancewa a hannun ɗan sanda, kwana a sel, kwana a hannun ɗan sanda ba wai kwana a lahira ba ne ba. Wani abu ne na ɗan lokaci. Kuma ka gane wani abu, duk lokacin da ka ga ɗan sanda ya kamo ka, to kai fatan an kamo ka ne akan ƙaddara kamar yadda aka kamo ka. Yanzu kai wannan kana kan mataki ne na sunna ta annabawa. Ina fatan ka fahimta.
Sai ka jira ka cinye wannan jarabawar, ka jira ka ga irin nasara da ɗaukaka da za ka samu akan wannan. Amma muna nan muna tattauna, babu wani matsala.
Manaja, ba na so na ƙara kwana a gurin nan. Wallahi akwai matsala in na ƙara kwana a gurin nan.
Ka yi haƙuri, ka sa wa zuciyarka salama, ka yi haƙuri.
Saboda na tabbata idan har na kwana gidan yari za a kai ni. Haka kuma abin ya girmama kenan. Ni kuma mahaifiyata nake tausayi ba manaja.
Ka kwantar da hankalinka, babu wata matsala. Ita kanta babu taka ai hankalinta ya kwanta, ta gane cewar kai ɗin nan ba a cikin wahala kake ba. Dan wani lokaci ne takaitacce wanda kuma za ka rabu da shi. Bari in gaya maka wani abu. Ai an nemi in ba da wani abu domin a bani kai in tafi ma da kai, amma manta da kes ɗin. Sai na ƙi bayarwa saboda wannan abun baya kan ƙa'ida. Kuma gashi a haka ma an rubuta ko da beli ne kyauta ne. Mu kuma kullum ƙoƙari muke mu tabbatar da 'yan sanda da al'umma suna bin doka akan tsari da ƙa'ida. Kuma ƙin ba da wannan abu, ko kuma in ce tambaya ta da aka yi ɗanyi wani abu, shi ya nuna min cewar kai zargin ka ake. Dan da ba zargin ka ake ba, kuma da sun tabbatar da cewar kai mai laifi ne, idan ni na nemi in ba su, wallahi ba za su karɓa ba, kuma ba za su ba da kai ba. Ka gane ko? To saboda ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai same ka. Duk inda ɗan sanda yake, idan ka tsaya ya san mai gaskiya ya san mara gaskiya, ai sun gano wani abu. Amma saboda su wa'annan yaran da suka saka a cikin abun dan ai balansin, ma'ana a daidaita al'amari, kar su ga kamar an musu zalunci, shi yasa ake son abu ka'ida. Domin ka kula yan kwana nan ai ba a ma abin da ake ma tun farko. Shi kansa ɗan sandan nan da yake matsa maka jikinsa ya mutu, saboda ya gano cewar kai mai gaskiya ne. To amma domin a daidaita al'amari, shi ɗan sanda kullum baya so ya zalunci. To ka kwantar da hankalinka, ita ma kuma hajiya hankalinta ya kwanta, babu wani abu. Yanzu kafin tafi zan sake ba da duk abin da kake so, sai a sake karɓo maka, amma in Allah da ba komai.
Na gode.
Yawwa.
Na gode sosai.
Allah kyauta.
Allah saka da
Amin ya Allah. In ka mai da shi da Allah sai ka turo mai gidan naku dan sai mu.
Duniya mai juyi ce yau da gobe.
Ya Allah, ya Ubangiji, kai ne isasshen sarki, kai ka ce mu roƙe ka, ƙahar wahida. Ubangiji Allah, ga kukana na kawo gare ka. Allah ka taimaki ɗana Auwalu. Ubangiji Allah ka fitar da shi daga cikin wannan hali da ya faɗa Allah. Allah ka share mana wannan hawaye, Ubangiji ka hana zalunci. Ka ba shi kariya daga sharrin azzaluman mutane da dukkan halitta Allah ka ba shi kariya daga sharrinsu. Allah na kawo kuka na ka share min hawaye na. Wahidin ƙahar isasshen sarki lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lu'ulu'u a cikin juji.
To, a iya binciken da aka yi, ya tabbatar mana cewa wayannan yaran suna saida ma Auwal kayan sata.
Ranka daɗe, a bisa binciken da aka yi ko a bisa abin da aka rubuta maka?
Eh to, ai ɗaya ne. Abin da aka rubuta, ai shine a binciken. Saboda ai ka san ba ni ne zan je in aiwatar da sauran aiki. Yara na ke aiwatar da aikin kuma sun rubuta min cewa tabbas tabbas su wayannan yaran suna saida ma Auwal kayan sata. Kuma sun tabbatar da haka sun ansa.
Eh, mun amsa.
To ni me zan yi?
To ranka daɗe, da Allah da Annabi ina neman wata alfarma wajenka. Saboda ni dai na yi imanin duk mutumin da ya shiga aikin ɗan sanda har ya kai matsayin DPO irinka, to ba ya zauna ba ne ba domin a lulluɓo ƙarya a zo a kawo masa ita ya rasa yadda zai da ita ba.
Kai dakata da Allah. Ina magana ƙarya take a ciki? Ina magana ƙarya take a cikin rubutu?
A'a, ba ina nufin wai ko kai ƙarya ko ba haka nake nufi ba. Ni dai
Ba su ansa ba, sun yi. Ku ba ku yi satan ba?
Gaskiya.
Ni dai ranka daɗe ina neman alfarma saboda ita wannan sana'a tamu su yara ne, mu da muka daɗe a cikinta mu muka ganin irin ƙalubalen da muke gani kullum a cikin fitina da tashin hankali muke. Ranka daɗe, wannan sana'a tamu da kake ganin ta ta jari bola, akwai fa masu digiri a cikinta, Akwai masu NCE, akwai wanda suke sun sauke karatun Alkur'ani. To ni ina ganin, ranka daɗe, mutanen da suke wannan sana'a yanzu, tsakani da Allah, a ce duk wata sata aka ce an nemi garwa a rasa, an nemi wani abu da ya shafi ƙarfe a rasa, a riƙa cewa su suke ɗauka, ba a yi musu adalci ba. Kamar yadda kowace sana'a za a iya samun na kirki, za a iya samun nagari, za a iya samun ɓata gari. Ranka daɗe, mu ma mun sani akwai wannan matsala a cikin mu, amma wannan yaro nawa ina tabbatar ma ni na shaide shi. Amma tunda abin ya zama haka, ranka daɗe, dan Allah dan Annabi, wa'innan yara su dubi girman Allah, su rantse da Allah. Matuƙar suka rantse da Allah cewar akwai wannan alaƙa tsakaninsu da wannan yaro nawa, to za mu haƙura, za mu rungumi kaddara, za mu karɓa, ranka daɗe. Amma su dubi girman Allah shine ni neman da nake.
Kun ji abin da ya faɗa? Za ku iya gaya mana tsakani ga Allah abin da ya faru dangane da wannan lamarin? Ku musulmai ne. Ku musulmai ne. Idan kun yi wannan abin ne don ku jaza masu sharri, a hukunta shi a nan ko a wulaƙanta shi, ku tuna za ku mutu. Kuma duk wulaƙancin da za a mar ƙarshe a nan duniya za a yi shi. Akwai sakamako gobe a lahira. Saboda haka idan za ku iya gaya mana tsakani ga Allah abin da ya faru, ku faɗa mana.
Wanne kallo suke mana?
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya ƙutu akan juji, tagulla akan juji, Allah ke isa da bayarwa ƙwarai.